Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarshen alewa ƙasa. Babi na 7. Shekaru 5 kenan rabon da wani ya ji labarinsa. Masu baza jita-jita har ma suna cewa wataƙila ya kashe kansa da kansa a wani daji. Wasu kuma suna cewa a'a, Mailoma yana nan da rai, sai dai wai yana cikin birnin Musulmai yana yawon hauka. Kowa dai ya yi ta kawo tasa sukar game da Mailoma, amma ba wani wanda zai iya rantsewa game da abin da ya faɗa. Al'amarin Tsaunin Gwano kuwa, abin sai ƙara lalacewa yake a kullum rana. Turawa sai neman tura kansu suke yi cikin sha'anin addinin Maguzawa. Tufafin ma da jama'a suke sanyawa sai aka yi ta tsawata musu da su bari. A maimakonsu sai aka yi ta shigo musu da gwanjuna da yawa suna saye. Wasu daga cikin jama'ar Maguzawa kuwa da suka ji irin waɗannan kayayyaki ba su gamshe su ba, sai suka gwammace su riƙa sanya 'yar shara da kuma hula. Daga hedikwatarsu ta Jos sai waɗannan mishau ɗin suka fara kashe kuɗaɗe, suna gina coci a cikin ƙauyukan da ba su musulunta ba. Wannan gini ba wani na kirki ba ne saboda duk da kwano ake yin sa ko kuwa kufci. A irin cikin masu shigowa ƙasar Maguzawa don su kawo addini ko wani abu kamar sa ne, sarakuna suka koyi zalunci. Wannan abu kuwa ya ƙara tunzura ƙwarai da gaske. Tun ba a lokacin da aka fara yanka haraji ga talakawa ba. Duk wanda bai biya haraji ba sai a aika da shi birni don ya yi kurkuku. To irin wannan kurkukun ba kamar na yanzu ba ne, inda ake kwasar gara ana barci. Shi wannan wuri yana da wahala, don kuwa ko irin noma da ake yi a gonar sarki sai mai ƙarfin gaske zai iya. A lokacin kuma 'yan doka suka fara yawa suna shiga kowace kusurwa na cikin ƙasar nan suna kama masu laifi. Abin ban haushi ma shi ne, su 'yan dokar nan sun fara son mugunta. Idan sun shiga cikin 'yan ƙauyukan da ba su yi ƙwari ba, idan kuwa suka kama wani wanda hakimin ƙauyen ya ce ya aikata aikin asha, to shi kuwa wannan kashinsa ya bushe. Don saboda tun a nan wurin za a fara dukansa da sandar nan irin tasu, wasu ma a nan har su some. Waɗanda suka yi sa'a kuwa da an ga sun yi ƙashin wuya sai a daina bugunsu. To ka san irin wannan zamani dai talaka ba a ɗauke shi wani abu ba, illa dabba. Dalili kuwa shi ne, da Turawa suka ba ƙasar nan 'yancin kansu, ba su nuna ma irin sarakunanmu cewa talaka mutum ne ba, sai dai kurum suka nuna musu alamar wannan duniya ta ci gaba. Duk waɗannan irin miyagun halayen da mugunta kuwa, Sarkin Arnan Tsaunin Gwano bai bar ko ɗaya ba ya wuce shi. Cikin wanda ya fara ɗanɗana muguntar da Sarkin Arna ya koya kuwa shi ne babban maƙiyinsa lamba ɗaya, wato Ciwake. A wata rana, Ciwake yana zaune bisa buzu yana jimarsa ta fata. Bakinsa ya yi nashe-nashe da maiƙo saboda kwana-kwanan nan ya yi sabuwar amarya. Ya ci naman soye da wasa-wasa mai man shanu, da kuma ya gama sai ya ƙulla tabar gari yana mulmulawa yana nishaɗi. Wannan shawarar da aka ba shi ta ya yi aure lallai ta agaje shi fiye da yadda yake zaton za ta yi. Ya tuna lokacin da matarsa guda ɗaya wato kishiyar uwar su Mailoma, ranar da ta kawo masa wannan shawarar. Ita kuwa dalilin da ya sa ta yi haka, don ta ga cewa duk tsawon shekarun nan da suka wuce ba su sa shi ya manta da ranar da ya yi asarar iyalansa har uku ba a rana ɗaya. Ta ga yadda ya ƙara lalacewa don zulumi, daga yau ya yi ciwon kai sai kuma gobe ya yi zazzaɓi. Akwai ma lokacin da ta kai shi sai dai a kwantar a tayar. Hantsi kuwa da matarsa sun ci aiki har sun gode Allah. Hasali ma dai, ko da wannan matar ta ga aikin gida ya yi yawa sai ta fita daga gidan. Aka bar shi daga shi sai matar ubansa, suna wahala da wannan ɗan tsoho. Ciwake mutum ne mai hangen nesa da kuma basirar zaman duniya. Shekarunsa sun yi wajen 50, kuma haƙurin da ke gare shi ba kaɗan ba ne ba. Da ya lura cewa dai yana wahalar da mutane da yawan ciwace-ciwace, sai ya yi alƙawari kuwa da ya samu sauƙi zai samu wata bazawara ya aura. Wata na biyu kenan yanzu da yin auren, amma har ya fara jin yana washewa. Baƙin cikin da ya taru ya hana shi jin daɗi duk abin ya fara komawa kamar tatsuniya. To yana cikin wannan kwanciyar hankalin ne sai kawai ya ga wasu 'yan doka sun keto gidansa, babu ko sallama. Suka ratso cikin gida suna buga takalmansu kwaf kwaf, Kamar dawakai. 'Yan dokan nan guda uku ne da wani kofur mai murɗaɗɗen gashin baki da idanuwa dulu-dulu. Ya sanyo irin rigarsu mai usur a aljihu, da gajeren wando ya sha bel da safa. Hularsa kuwa ja ce da beza a tuntu. Wata irin zungureriyar takarda a hannunsa ta fito. Hantsi yana gefen mahaifinsa yana kyarma. "Me kuke so a nan kuka shigo har ciki?" Bai gama iyar da maganarsa ba sai wani dogon kurtu ya kashe shi da mari. Kofur ɗin nan ya duba takarda ya ce, "Mai suna Ciwake a cikinku nan ya tashi tsaye." Ɗan tsoho ya tashi tsaye ya ce, "Ni ne Ciwake ranka ya daɗe." Kofur ɗin nan ya dubi gidan Ciwake yana hura hanci. Matan gida su biyu sun shige cikin ɗaki suna kallon abin da ke faruwa. "Ku tafi da shi," kofur ɗin nan ya ba da oda. 'Yan doka suka damtso gadonsa da ya ɗaura suna girgizawa. "Mai na yi muku?" "Ku rufa mana asiri ranka ya daɗe, na tuba in na yi muku laifi ne." Wani ɗan doka maras tausayi ya kashe Ciwake da mari. Sai gida aka ɗauki koke-koke. Hantsi ya yi ƙunar baƙin wake ya faɗa bisa bayan wannan wanda ya mari ubansa. Amma in ban da wahala bai ja ma kansa komai ba. Suka same shi suka yi ta rusa da ƙolo yana wayyo. Azzaluman 'yan dokan nan suka jawo Ciwake har sabon gidan sarkin arna kamar tunkiya. Ga shi tsoho amma ba su kula ba. Ya isa hajaran-majaran kamar wanda zai mutu. Sarkin arna ya tashi tsaye daga tabarmarsa babba ya yi dariyarsa mai nauyi ya ce, "Ku shigo da shi zaure a gabana." Ciwake ya faɗi gaban sarkin arna ƙiris don saboda turo shi da aka yi. Wasu masu yi ma sarki fada suka daka mashi tsawa ya tashi zaune. Ɗan tsohon nan bai ce uffam ba sai ya tashi da kyarma. Sarkin arna ya karɓi tukunyar lofe daga hannun wani kawunsa, ya zuƙi hayaƙi ya yi ma Ciwake kallon kaji. Ko dama amfanin bawan nan kenan ya riƙa gyara ma sarki tabarsa. A gefen hagu da sarkin arna kuwa, Dano yana zaune kan tabarmar ubansu, cikin kayan 'yan doka. Shi ma Dano har ya samu matsayin kofur, ko da yake dai ba wani ƙoƙarinsa ne ya sa ya sami girma ba, irin Turawan nan da yake taimako ne suka yi masa cuku-cuku. Hasali ma dai ai aikin ɗan dokar nasu ne suka sama mashi. Da aka kori mutanen da suka biyo da kallo, sai aka koma ta kan Ciwake. Sarkin arna ya gyara murya ya tashi a tsaye. Saboda tsawon wannan taliki duk sai 'yan dokar nan da suka yi attention a gefen ƙofa suka zama kamar wadanni. Shi ma baƙi ne wuluk da kuma wani wargajejen ciki wanda har cibiyarsa ta shige ciki. Yana da gasu a cikin kunnuwansa zaro-zaro da kuma tsagarsu cike da fuska. Damtsen hannunsa kuwa sai ka ce nan ne cinyar. Shi ne wanda domin ya ba mutane tsoro da girmansa, ba ya ko sanya wani tufafi jikinsa sai bante da kuma lagen gwado. Ya shafa gemunsa ya dubi Dano ya ce, "Ku tambaye shi in ya biya haraji." "Ranka ya daɗe, na biya harajina, duk ma ni na fara biya a garin nan," in ji Ciwake. Fadawan sarki suka taso masa da faɗa kamar za su cinye shi ɗanye. Kofur ɗin nan da ke zaune kusa da Dano ya ce, "Ina takardarka ta haraji, idan ka ce wai ka biya?" Ciwake ya maraice ya ce, "Haba ranka ya daɗe, ni ba a ba ni wata takarda ba, na rantse da iyayena." Dano ya buɗe jaka ya ɗauko wani littafi da alƙalami yana cewa, "Ai shaƙiyanci ne yake yi mana, wataƙila a tsammaninsa nan duk a buge muke da giya." Sarkin arna ya ce ma Dano, "A rubuta shi maza-maza idan ya je wajen alƙali ya faɗa musu." Kofur mai gashin baki ya ɗauko alƙalami ya fara, "Sunanka?" "Sunana Ciwake ranka ya daɗe. Tsaunin Gwano ranka ya daɗe. Sana'a jima ranka ya daɗe." Dano ya harari Ciwake ya ce, "Ana tuhumar ka da ƙin biyan kuɗin haraji na shekara 3." Ciwake ya ce, "Uku." Fadawa suka karɓe gaba ɗaya. "Ladab mana." Sarkin arna ya dubi mai rubutu ya ce, "Ka rubuta ya yi satar awaki uku da damin hatsi 10 a gidan mai anguwa." Mai anguwa da ke nan zaune ya ce, "Deal." Haka aka yi, rubuta. Bayan an ƙara ƙulla ma Ciwake sharri sai aka buga masa ankwa aka jefa cikin mota aka nufi birni da shi. Alƙali ya masa ɗaurin shekara 3 daidai. Irin wannan danniya da maguɗi ba ga Ciwake ya ƙare ba, kuma ba a tsaunin Gwano kawai yake faruwa ba. Duk wani wanda ba basarake ba ne ba shi da hus. Hasali ma dai mutane suka ga ya ma fiye musu da a ce ba su da wani shugaba da irin waɗannan azzalumai.
Turawa dai sun iya ƙulla tsiya. Wani abin ɓacin rai shi ne, ga shi dai ana karɓe ma jama'a dukiyarsu a kan sunan haraji, amma idan za a kashe su ba za su iya faɗar abin da ake yi musu da kuɗin ba. Ƙarewa ma su ba su san inda kuɗin ke zuwa ba, don jahilci da rashin ilimi. Wasu cikinsu sai su yi ta tsammani cewa ai duk kuɗin da ake karɓe musu wajen sarakunan ake tarawa. Dalilin wannan ya kawo ƙiyayya a tsakanin sarakuna da jama'arsu. Ba abin da kowa ke buƙata illa ya ga bayan waɗannan munafukai. Inda Sarkin Arna ya ƙure shi ne da ya yi tsammanin cewa Ciwake shi ne babban maƙiyinsa. Alhali kuwa shi wannan ɗan taliki ba ruwansa da sha'anin wani mutum a duniya. Tsoro dai ne kurum na sarki shi ya kawo wannan ɗanyen aiki. Shi bai sani ba cewa a Jinjin Wawa wata ƙuzajjiyar matsafiya na can tana neman raba shi da duniya baki ɗaya. Uwar Sarkin Jinjin Wawa, wato Akkatu Mai Rauhanai, ta yi iyakar tsafinta don ta kashe Sarkin Arna amma har yau ba ta yi nasara ba. Ita kuwa abin da ta tabbatar shi ne, matsawar Sarkin Dodanni yana cikin surin nan ba wurinta ba, to haƙiƙa neman kashe Sarkin Arna ya zama mafarki, don kuwa babu wani irin asirin da za ka yi masa ya mutu Sarkin Dodanni bai ƙare ba. Akkatu dai ta yi iyakar ƙoƙarinta don ta sace dodon nan amma ya ƙi ya satu, har ma in kun tuna, ta taɓa neman ta yi amfani da wani saurayi wai shi Mai Loma a da can, domin ya sato mata dodon. Ko da kuwa ta lura dai kashe Sarkin Arna ba ya yiwuwa da tsafi, sai ta ce, to bari a koma ta ƙarfi. Lallai kam abin na da ban mamaki. Idan mun lura cewa, ita wannan macen mene ne zai hana ta kashe waɗansu sarakuna, sai dai kurum mutum ɗaya. Ga amsa nan a fili, Sarkin Arna. Kusan in ce ya fi kowane mai gari kwarjini da arziki a 'yan ƙauyuka na kusa. Idan kuwa ta kashe shi, sannan da babban ɗansa wato Dano ɗan Doka, ai ka ga babu wata sauran jayayya. Ɗanta sai kurum ya ƙwace karagar mulki ya haɗa garuruwa biyu duk nasa. Daga nan ai ta tabbata cewa duk 'yan ƙananan masu riƙon garuruwan nan kamar su Sarkin Ɗandago, 'Yar Kanya, Mai Kango duk sai su karaya. Don kuwa wanda ya kashe Sarkin Arna ai abin a zo a gan shi ne. A kwana a tashi sai ran nan ta kai ma ɗanta labarin abin da take ƙoƙarin yi masa. Da shi kuwa har ya tsorata da ya ji Akkatu tana neman haɗa shi rigima da Sarkin Tsafi. Amma daga ƙarshe tsohuwar nan ta shawo kansa. Sai kurum ya shiga harkar neman ɗauke ma wani rai cikin ƙarya da gaskiya. Akkatu kuwa daga ganin dai ta sosa ɗanta wajen da yake yi masa ƙaiƙayi, sai ta shiga hura masa wuta. Lallai ya san ƙoƙarin da zai yi ya kashe Sarkin Arna ta hanyar ƙarfin tuwo. Ta ce masa tun da har dai ya yi iya ƙoƙarin ta kasa, ai ba ta ga abin da zai hana ta aika Akkatu su tare shi su kashe shi ba. Wannan ma shi ya fi komai sauƙi, don kuwa idan zai je fadar Sarkin Dodanni da maraice shi kaɗai yake zuwa. Ran nan da maraice bayan Sarkin Arna ya je wajen fadar Sarkin Dodanni zai koma gida, yana gaggawa, don ya je ya ishe wasu baƙin Turawa da ya bari. Su waɗannan mutane sun zo ne wai neman izini za su gina makarantar Mishau. To amma Sarkin Arna bai ce da su komai ba tukuna, sai dai kurum ya ba su wurin zama ya ce yana zuwa, yanzu-yanzun nan su jira shi. Ashe daga fitowa zaure sai ya sanya wasu bayinsa biyu ya ce su riƙa lura da baƙin nan don kada wani ya fita. Aka ɗaura mashi sirdi bisa woɗiyarsa ya hau ya tunkaro fadar Tsafi. Yau niyyar da ya zo da ita shi ne, domin ya tambayi Sarkin Dodanni shawara game da gina makaranta ne a tsaunin Gwano. Yanzu ya dawo daga can kuma umarnin da aka ba shi na yin alƙawarin da ya je zai aikata. Na ɗaya shi ne, ya sanya a yi ma Turawan a ture. Na biyu kuwa shi ne, ɗan coci-cocin da suka samu damar ginawa a gaban gidansa to yau kada a bar shi ya kwana. Na uku kuma ya yi iyakar ƙoƙarinsa ya ga cewa kada wani sarkin wata ƙasa ya kuskura ya bari a yi masa makaranta a cikin gari. Ya san da cewa wannan aiki ne Sarkin Dodanni ya ba shi wurjajan. To amma ai shi ma Sarkin Arna ɗin ba ƙyal ba ne ba, don ya tabbata zai iya. Kai na bisa dokin nan tsaya! Sarkin Arna ya ja linzami ya juyo yana nishi kamar sa, a cikin ransa yana cewa wane wawan banza ne har zai kasa gane ni, gaskiya, shi kuwa waye shi?
Kafin ya san abin da ake ciki sai ɓul wasu daka-dakan ƙatti suka hudo masa daga cikin wani rami wanda ba a daɗe da ginawa ba, kowannensu yana riƙe da wata kafceciyar adda, sannan daga su sai warki babu ko takalma. Kai idan mutum ya gansu sai ya ga cewa ai ko babu makami hannunsu waɗannan su ci gari guda da yaƙi. Waɗannan ƙatti kuwa dama musamman su Maraɗawa ne Sarkin Jinjin Wawa ya ɗauko hayarsu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.